أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan zamantakewan aure, cewa ya za mu gina iyalanmu, mu gina family ɗinmu su zama sun tafi daidai da karantarwa Alƙur'ani, daidai da karantarwan a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan maudu'in mu man yahillu nikahuhunna, su ya halatta a aura. Muna magana akan haka, mun kawo aya ta farko, mun kawo aya ta biyu, mun fara magana akan aya ta uku, wanda yau za mu kawo ruwaya akan wanda take ƙarƙashin ita wannan aya ɗin. Ayan mu da muka kawo shine Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul Hakim. Mun yi magana akan dalilin saukan aya a karatunmu da ya gabata, wanda sun sauka ne akan maganar Aisha da Hafsa da kuma ƙadiyyar da ta faru na Mariya a Bakibdiya. Yau za mu kawo ruwaya akan tahillata aymanikum. Ruwaya mai take cewa an Abi Abdullahi Sadiq alaihi salatu wassalam. Ya zo daga imamin mu Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam fi qaulihi ta'ala, a cikin zancen Allah maɗaukaki, Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim. Akan wannan aya ya zo zuwa ƙarshe, Imam yana cewa ƙala yake cewa اطلعت عائشة وحفصة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو مع ماريا. Cewa Aisha da Hafsa sun leƙa manzan Allah sallallahu alaihi wa ali lokacin yana tare da Mariya. Faƙalan nabiyu, suka yi mai abu wanda bai dace ba. Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzan Allah ke cewa wallahi la aqrabuha, ba zan ƙara kusantan Mariya ba. Ya rantsuwa ya ce ba zai sake kusantan Mariya ba. Fa amara Allahu an yukaffira biha an yamini, sai Allah ya umarce shi cewa ya warware rantsuwarsa. Shine Allah ke cewa qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim. Allah ya farlanta muku ku warware rantsuwoyinku. To akan wannan shikenan sai manzon Allah da Allah ta'ala saukar da aya sai ya zama mene ya warware wannan rantsuwa na shi. Na fata an gane. Wannan shine ruwayar mu da take ayyada waccan magana akan Allah subhanahu wataala ya halatta wa manzon Allah wannan mace, don haka ba haramun bace a wurinsa, ba ta cikin muharramansa. Ina fatan an gane. A karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.